Da fatan mun same ku lafiya a wani sabon zango na amsoshin tambayoyinku. Sunana Sa'id Aminu Sa'id, wanda kuma a wannan karo za mu ɗauki tambaya ta uku da ta huɗu da ma ta biyar. To madalla, yanzu kam sai mu tafi kan amsar tambaya ta uku, wadda ke cewa nawa ne adadin kujerun jirgin sama? To ga abin da ya sawwaka dangane da amsar wannan tambaya. Dukkan nahiyoyin duniyar nan tamu guda shida masu ɗauke da jama'a sun ƙara adadin kujerun jiragen saman su in banda nahiya ɗaya, wato nahiyar Asiya, mai ɗauke da fiye da rabi na jama'ar da ke rayuwa a cikin wannan duniya. To sai dai ƙasar Canada ita ce koma baya a cikin rukunin ƙasashen duniya a wannan fanni, mai ɗauke da kujeru 81 kacal a cikin jiragen samanta, yayin da kuma yankin Gabas ta Tsakiya, wadda Balarabe ke kira da Asharq al-Awsat, wato dai yankin nan da Larabawa ke zaune, yake da aƙalla yawan kujerun jirgi 182 a jiragen ƙasashen. To sai dai jirgin saman da ke ɗauke da lamba ca 919 shine jirgin sama mafi girma wadda ƙasar Sin wato China ta ƙera a baya-bayan nan, mai ɗauke da kujerun jirgi har guda 168. To amma fa a fannin jiragen sama na zamani waɗanda aka ƙera daga shekara ta 2009 na ɗauke ne da yawan kujerun jirgi daga 120 zuwa 138. Jimilla dai jirgi mafi girma a duniya yana ɗaukar fasinjoji da ma'aikatan jirgi aƙalla mutane 802. To yanzu kan ba tare da ɓata lokaci ba sai mu tafi zuwa kan amsar tambaya ta huɗu, wadda ke cewa wace ce Kande Gawo? Wato matan nan daga kabilar Sinawa da ke magana da harshen Hausa rangadadau. To ga abin da muka samu dangane da wannan amsa.
Salamu alaikum masu mu, barkamu da saduwa cikin shirinmu na koyon Sinanci a sauƙaƙe, wato 汉语简单说. Ni ce kan da ke muku marhabin daga nan birnin Beijing.
Ita ce 'yar ƙasar Sin wato China da ke magana tare da rubutu da ma karatu da harshen Hausa. An haife ta kuma ta taso ne a ƙasar China, inda bayan ta kammala babban makaranta kamar sakandare sai ta shiga babbar jami'ar koyar da harsunan Afirka da ke Sin wato China, inda daga ƙarshe ne ta samu shaidar kammala digirin farko a harshen Hausa, wanda kuma daga bisani sha'awar al'umma da al'adun Hausawa suka sa ta yi tattaki zuwa katafariyar Jami'ar Bayero da ke birnin Kano domin yin karatunta na digiri na biyu a dai fannin na harshen Hausa. Haka zalika a tsawon lokacin da ta shafe a birnin Kano, ta yi rayuwa irin ta Hausawa da suka haɗar da sanya sitirin Hausawa da ma cin abincinsu, haɗi da yawan ziyartar zuri'ar malaminta na jami'a, wato ƙwararren malamin nan Farfesa Abdulkadir Ɗan Gambo na Jami'ar ta Bayero. A wata tattaunawa da aka yi da ita a wata kafar talabijin, Kande Gawo ta ce sha'awar tarihin Hausa ne ya ja hankalinta har ta zo jihar Kanon Najeriya domin nazarin harshen na Hausa. Yanzu haka dai, Kande Gawo tana koyarwa ne ga ɗaliban Najeriya a ƙasar Sin wato China da ke koyan harshen Hausa zuwa Sinanci wato Mandarin.
To masu mu, yanzu bari mu fara darasinmu na yau. 请问小静市在哪儿？直走100米就到了。请问小静市在哪儿？Wannan jimla tana nufin barka dai. A ina ɗakin yin alwala yake?
To da fatan an gamsu da wannan amsa. Yanzu kan sai mu luluka zuwa kan amsar tambaya ta uku, kuma ta ƙarshe a cikin rukunin amsoshinmu na wannan zango. Wadda tambayar ke cewa wace ƙasa ce ne tafi zaman lafiya a faɗin duniya? To ga dai abin da ya sawwaƙa dangane da wannan amsa. Tun a shekarar 2008 ita ce take zuwa ta farko a cikin jerin ƙasashen da ke zama jagaba ta fuskar zaman lafiya a doron duniya. Ƙasar ta Iceland ta ci gaba da riƙe kambunta ne a wannan ma'auni da mafi yawa na kaso 3.4 cikin 100 na ma'aunin nan na GPI wanda ake fitarwa duk shekara. Kama daga kan ci gaba ta fuskar alakar jama'ar ƙasar da kuma jami'an tsaro har zuwa kan gujewa tankwar dokokin ƙasa, ƙasar ta Iceland Ta yi zarra matuƙa a shekarar da muka yi bankwana da ita ta 2022. To sai dai ƙasar New Zealand ce ke biye mata a matsayin ta biyu, sai kuma ƙasar Ireland tushen Turawa wadda ke biye musu a matsayin ƙasa ta uku mafi zaman lafiya da kwanciyar hankali gami da lumana a faɗin duniya. Najeriya ce ƙasa ta 143 a wancan kundi na ma'aunin zaman lafiya a duniya, yayin da ƙasar Afghanistan da ke fama da rikice-rikice da kuma juyin juya hali ta zo ta ƙarshe a lamba ta 163.
Kanawa 'yan Najeriya, mu tare mu zauna lafiya da juna.
Bismillah Rabbana Ubangiji sarki mai duniya. Rabu kai kai duniya cikin ta sai kai yo Najeriya. A cikin Najeriya kayo Kano da muke yin tutiya. Godiyar mu Ubangiji ilimi ya yaɗa jihar Kano gari.
To masu bibiyar mu, abin da ya sawwaka kenan a wannan zango na amsoshin tambayoyinku. Kazalika kuna da zarafin aiko mana da naku tambayoyin a lambar wayar da ke sama. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyan mu a shafukanmu da ke dandalin Facebook da kuma shafin nan na 'yan kwalisa 'yan birni, wato dai Instagram. Da haka ne kuma zan shuri takalma na ne kuma ban kwana da ku zuwa lokaci na gaba. Kafin sannan, a madadin wakilinmu a jihar Yobe, Muhammad Baba Idris, a birnin Kano Asiya Sha'aibu Takalmawa ta taimaka min wajen haɗa shirin.
Sa'id Aminu Sa'id.
Ke fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya.